أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda karatu ya gabata wanda muke gabatarwa a cikin littafin Risalatul Huquq na Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam, inda mun karanto a cikin ita risala din, wato haƙƙin Ubangiji akan mutum, sannan da haƙƙin nafsi akan mutum, sannan da haƙƙin lisan akan mutum. Yanzu kuma za mu ɗora akan haƙƙi na ji akan mutum, inda Imam zai yi magana menene haƙƙinmu tsakaninmu da jinmu. Shine wanda idan muka tsaya muka lura, za mu ga cewa shi ji wato wata ƙuwa ce wacce take sanyawa ka iya kaiwa zuwa ga jin wani abu. Ita ke taimaka maka zuwa ga sauraron dukkanin wani abin da ake faɗa maka a cikin kunnenka. To shine Imam ya ce mana: wa amma haqqu sam'i fatanzihuhu an sima'il ghiba. Imam ya ce to shi haƙƙi na ji shine ka tsarkake shi daga sauraron giba. Wanda idan muka kalla za mu ga me yasa Imam ya fara da ita wannan kalma ta giba ɗin farko kenan. Za mu ga cewa akwai hikima cikin shi wannan sauraro ɗin. Shi wannan ita za mu ji cewa akwai hikima na faɗin Imam cewa ka tsarkake, farko ya ce ka tsarkake jinka daga sauraron giba, saboda giba ba ƙaramin al'amari ba ne ba, wanda mun ji yadda Ubangiji ya sauwara ita giba ɗin a cikin Alƙur'aninsa, inda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ƙur'aninsa mai tsarki yake cewa: Bismillahirrahmanirrahim. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahami akhihi maitatan fakarihtumuhu. Yace shin a cikinku akwai wanda yake so ya riƙa cin naman dan uwansa, yake so ya riƙa cin naman dan uwansa? To fa ku guji wannan al'amari. Wato a nan wurin an fasara cewa giba ita ce kamar in kana yi ka zo yau kana giba da mutum, kana yin gulmarsa, to fa ka sani kamar kana cin naman sa ne ɗanye, kamar kana cin naman sa ne ɗanye. Ya za ka sawara ko ka ga yau gashi wani mutum yana yagar naman ɗan uwan shi ɗanye yana ci, wace irin ƙazanta ce da tafi wannan? To wannan kenan Imam ya fara ce mana, to ta farko ka fara tsarkake ta daga sauraron ita giba din. Ya ce wa sima'i ma la yahillu sama'uhu, da kuma sauraron dukkanin wani abin da Ubangiji bai sanya ya zama halal ka saurare shi ba, abin da kama daga kan abin da ya shafi sauraren waƙoƙi waɗanda ba su kamata ba, sauraren kiɗe-kiɗe, ga su da dukkanin waɗansu abubuwa, dukkanin waɗansu abubuwa da ya zama haram ne ka saurare su, to ka tsarkake su. Wa tanzihuhu an taj'alahu dariqan ila qalbika illa li fuwihatin karimatin tuhdisu fi qalbika khairan. Yake cewa kuma ka tsarkake shi, sannan ka sanya shi ya zama hanya zuwa ga zuciyarka, illa li fuwihatin karimatin tuhdisu fi qalbika khairan. Ka sanya wannan jin naka wata ɗariƙa ce wacce za ta iya kaiwa zuwa ga zuciyarka, wanda idan ka saurari wannan abun ya zama cewa za ka ji a zuciyanka ka ɗarsa ya kai zuciyanka tana sauwar alkhairi ne. Wato wannan ƙuwa ɗin ta kunnanka, idan ka saurari abu kai za ka yi idrakin shi, to ya zama Imam yake cewa to ka sanya wannan ya zama hanya zuwa ga zuciyarka, har idan ka saurari wannan abin ka ji cewa zuciyarka tana ɗarsa alkhairi ne. Aw taksibu bihi khuluqan karima, ko kuma da wannan sauraron, kila Qur'ani ne ka sanya a wayanka.
kana saurare. To wannan ko kuma me, kana sauraren wani wa'azi ne na wanda zai amfane ka a ranar gobe kiyama, ya ce to kai sanya shi ɗariƙa zuwa ga samun shi ɗabi'a mai kyau kenan. Fa innahu babul kalam ila qalbi yu'addi ilaihi durubil ma'ani ala ma fiha min khairin aw sharrin wala quwwata illa billahi al-ali azim. Imam ya ce saboda shi saurari wata ƙofa ce ta magana. So mummi idan muka makalla, idan ka saurara, zuciyarka za ta ɗauka ta kai zuwa ga ƙwaƙwalwarka, sannan ta dawo da shi zuwa ga zuciyarka, sannan sai a baiwa baki. Yasa babul kalam ne ila qalb, wanda yana iya kai ka zuwa ga wasu abubuwa, ma'anoni masu yawan gaske. Idan ka saurara zai zo maka, to wannan abin me yake nufi? Za ka ci gaba da kai komo zuwa ga fahimtar meye ma'anar wannan sautin da yake shiga maka kunne har ya shiga zuciyanka. Wannan ko ma'anoni, waɗannan ma'anonin da za su riƙa zuwa maka za su iya kasancewa alkhairi ne ko sharri ne. To a nan wurin Imam yake cewa to me zai hana ka riƙa sauraron abin da shi ne zai zama alkhairi a gare ka? Idan ko ka saurari abin da zai zama sharri, to kaga wannan kuma wa iyaz billah. To wannan na daga cikin haƙƙi da Imam yake tunatar da mu na jin mu, kada ka shiga cikin waɗanda Ubangiji ya sarraha a cikin ƙur'aninsa wanda ke cewa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Kada ka kasance a cikin waɗannan ɗin, domin haƙiƙanin gaskiya saurare ni'ima ce da ya kamata ka yi amfani da ita wajen yi wa Ubangiji da'a. Amma kuma shaiɗan, wanda daman ko da yaushe yana bibiyanka, duk inda ya san cewa zai iya tasiri ko za ka iya amfani da wannan gurin ka yi wa Ubangiji da'a, to sai ya zo gurin, domin shaiɗan yana ɗaukar shi a matsayin kishiyar Ubangiji ne. Da zaran ka ce kana so ka yi wa Ubangiji da'a, to shi kuma zai zo ya ce maka kai ba dole ba ne, me a ciki, ai wani ma yayi da yawa ma sanya kai akwai gafara ma, tunda shaiɗan zai iya zuwa maka ma da sifar kai ko kai fa ai ba mutuwa za ka yi ba, ai akwai babin tauba. To wannan waswasi ne na shaiɗan. Duk abin da ka ji cewa za ka yi na alkhairi, to kar ka sake ka bar gurin baka yi shi ba. Shaiɗan yakan zo mana da wannan sifa ɗin. Kila yanzu kana so za ka yi karatun Alƙur'ani, kawai sai zuciyarka ta da saka ina son yi karatun Ƙur'ani. A to kawai sai shaiɗan sai ya rugo da gudu. A to ai amma kuma ai wani ai akwai ai za a yi wani al'amari a can wuri, shi ma ai addini yana a cikin sha'airin din, ka je mana, kila ta yiwu kila wani zikira ne na tunatar da al'umma, ko kuma wani majalisi ne da za a yi ta'alimi, ko kuma wani abu dai. To wannan abin da ka fara ji, ka fara aikata shi, ko da ka buɗe Ƙur'anin ka karanta ko da aya ɗaya ne, ka fi ƙarfin shaiɗan ɗin, ka karanta ko da aya ɗaya ko safa guda ɗaya, sannan ka tafi can ɗin, saboda ai zai sawwara maka. Yanzu kana tashi yanzu ya raba ka da wannan aikin, ya raba ka da wannan aikin. To kila yana can ya sa maka wani tarko, kana fita kila akwai wani abu da zai shagaltar da kai, ma kai ba kai wannan ba, sannan kuma baka je kayi wancan ɗin ba. To dole sai ya zama mun riƙa neman kariya ta Ubangiji daga sharrin shaiɗan. Shine daga ƙarshe ke cewa Imam yake cewa wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wato babu wani mai kuwa da ƙarfi da zai iya taimakon bawa. Shine ai ke cewa dukkanin abin da ka ɗarsa za ka yi, duk abin da ka yi azama za ka yi na aikin alkhairi, to ka nemi taimakon Ubangiji. Idan ma wani abu ne shaidan na zuwa maka zai maka wasu wasi ka saurari abin da bai kamata ba, to nan ma ka nemi taimakon Ubangiji. Ya zama da'iman da'iman kana jin cewa Ubangiji na nan kuma shine zai taimake ka. To da wannan ne fa za ka samu fa ka ci galaba Da wannan ne fa za ka yi galaba akan shaiɗan. To wannan dai shine haƙƙi na ji da Imam ya mana bayani. Insha Allah, ba tare da tsawaita magana ba, za mu ɗan dakata nan. Zuwa karatu na gaba za mu ji shi kuma haƙƙi na gani, wannan idon da za mu biyo a hankali a hankali ne insha Allah har zuwa mu kai ƙarshen su waɗannan aƙalim ɗin wanda Ubangiji ya ni'imta mu da su, kuma wanda za mu iya aikin alkhairi da su, sannan za mu iya aikin alshari da su, wa iyaz billah, wanda kuma ba shi ne garat a aikata aikin sabo da waɗannan abubuwa da na rahama da ni'ima da Ubangiji ya ni'imta mu da waɗannan jihohi ɗin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin.